Wallahi wannan zanga-zangar abun kunya ce ga matasan Ƙofar Mata. Abun kunya ne ga gaba ɗaya matasan cikin gari wallahi. A ce iyayenmu da suka haife mu, wasu daga cikinmu sun yi sanadiyyar fitowansu kan titi suna zanga-zanga akan faɗan daba. Kai! Wani irin abu ne, wani irin tunani ne, kana matashi baka da kyakkyawan tunani, yaushe tunaninka zai dawo? Shin me ribarka da faɗan daba? Tun daga fara faɗan daba zuwa yau ribar me ka taɓa samu? Me ribarka? Ko da a ce wani ne yake ɗaukan nauyinka kana faɗan daba, to me ribarka? Ya turo ɗansa kun fita tare ne? In ma ɗaukan nauyin ku ake masu faɗan daba, shin wanda suke ɗaukan nauyinsu da 'ya'yansu kuke tahowa? Kun zo kun tashi hankalin iyayenku mata? A ce iyayenmu da suka haife mu kun yi sanadiyyar fitowarsu kan titi, yaya za ka ji a ce yau da mahaifiyarka a cikin wannan taron? Ta yaya za ku ji? Mutane mu mai ringa mai da kanmu timawa, faɗan daba, abin da aka yi tun 90s aka gama. Kullum ana ƙara wayewa kuna ƙara zama jahilai. Wannan wani irin abu ne? A ce unguwanninku ma ana tsoron zuwa saboda faɗan daba, saboda ƙwacen waya. Unguwanninku ba sa zuwa ta daɗi, kuna kashe unguwanninku. Ba za a ringa zuwa neman aure wajen ƙannenku ba. Ƙannenku da yayanninku suna nan ba su yi aure ba, kun hana su a zo a nemi aurensu. Kuna faɗan daba da ƙwacen waya. Ni yanzu sabga bana ƙaunan ma ta kai ni yankin cikin gari. Sabga ma bana buƙata. Saboda na san komai zai iya faruwa. Wani irin abu ne? Wannan hauka ne da jahilci. In za ku buɗe ido ku buɗe ido. In za ku buɗe ido ku zauna lafiya, ku nemi sana'a yi ku zauna lafiya. Wannan shine. Wallahi tallahi duk wanda ya zauna lafiya shi ya so. Duk wanda ya ce zai ci gaba da faɗan daba in ba sai ya mutu a banza a titi ba, Allah ya tsina. Kuna sa iyayenmu mata irin wannan suna fushi suna fito.